Ina ɗauke da juna biyu kuma na mahaifina. Story time. Na taso cikin so da ƙauna na mahaifina. Duk abin da na yi a idon mahaifina daidai ne. Komai muninsa, komai kyawunsa, to a idon mahaifina daidai ne. Idan kana so ka ga ɓacin ran mahaifina, to ka taɓa ni. Mahaifiyana ko kallon banza bata isa ta mun ba, balle har ya kai ta ga duka ko faɗa. To a ranan kuwa sai dai ta nemi wani gidan, amma ba gidan mahaifina ba. Mu biyu iyayenmu suka haifa, ni ce auta, sai kuma yayana wanda yake karatu a ƙasan waje. Yanzu ni na gama secondary school. Muna zaune ne a Abuja, amma asalin mu 'yan Adamawa ne. Mahaifina ɗan siyasa ne, kuma har yanzu ana damawa da shi sosai a siyasa. Ba zan faɗi sunansa ba sabida sananne ne, kuma bana son sunansa ya ɓaci. Wannan kenan. Mahaifiyana kuwa 'yar kasuwa ce, kuma tana da babban shagon jewelries a Wuse Market da wasu shaguna daban, amma ba ita take zama ba, zama ake mata. Da wuya take wata a Najeriya, kullum a cikin tafiya take, yau tana wannan ƙasan, gobe tana wancan. Kamar yadda na faɗa da farko, na taso cikin gata, so da ƙauna a gurin iyayena, amma fa mahaifina ya fi so na. Da farko ban san dalilin da yasa yake so na haka ba. Ina ce ko irin soyayya ne irin ta ɗa da mahaifi, ashe daban ne. Lokacin da na shiga JSS 3, sabida ina da girman jiki, tun ina 13 years komai ya bayyana a jikina na kaman babban budurwa, ko in ce babban. A lokacin da na gane irin son da mahaifina yake min, don idan babu mahaifiyana a gida, to a ɗakinsa nake kwana. Sai ya ce ai bai yarda da 'yan aiki ba ne, don haka na dawo ɗakinsa na kwanta. Sai yayi ta shashshafa ni da sunan yana petting ɗina domin na yi bacci. Haka ya ci gaba har na kai SS2, daga nan zance ya sauya. Duk lokacin da mahaifiyana bata nan, to sai na maye gurbinta, kuma ya ce kar na faɗa mata. Kuma nima ina jin daɗin hakan, don bani da saurayi balle ƙawa. Don mahaifina yana min komai da nake so. A yanzu haka iPhone 15 Pro Max ne a hannuna nake amfani da shi. Kuɗi kuwa ya buɗe min account ɗin da babu wanda ya san da shi. Duk wata yana saka min 200,000, banda wanda yake bani a hannuna kullum. Mahaifiyana har yanzu bata gane komai ba, don bata zama. Nima yanzu na fi son ta rinƙa yin tafiya kullum. Haka dai na ci gaba da kasancewa tare da mahaifina. Na zama masa kamar mata. Baya son ganina da kowa. Ko ƙawa baya son na yi, balle kuma a ce saurayi. Kuma nima hakan ban damu ba, don kishin mahaifiyana ma nake yi a yanzu. Akwai lokacin da wata 'yar aikinmu ta kama mu muna tsaka da aikata alfashan mu. A ranar ya kore ta, ya bata kuɗi masu yawa, sannan ya ce mata ko da wasa idan ya ji labarin abin da ta gani, sai ya kashe ta. Yanzu babban matsala na shine ina ɗauke da juna biyu. Daga ni sai shi muka san da wannan cikin. Kuma na sha magani ya ƙi fita, sannan ya kai ni asibiti domin a cire ya ƙi fita. Gashi lokaci ƙara tafiya yake yi. Hankalina a tashe yake, ban san ya zan yi ba. Don wannan cikin yanzu wata 2 kenan, da wani irin ido zan kalli mahaifiyana? Na ci amananta, na ci amanan kaina. Shi dai ya ce wa mahaifiyata shekara mai zuwa za mu tafi Dubai hutu sabon shekara ni da shi. Amma fa ba hutu za mu je ba, ciki za a je a cire min domin a min aiki domin a cire. Babban matsala na a nan kuma shine duk da ina ɗauke da cikinsa na wata 2, kuma ya san da haka, hakan bai hana shi nema na a matsayin muyi alfasha ba. Ko da kuwa mahaifiyana na gari yanzu, sai yayi mata ƙarya ya ce za mu fita. To idan mun fita ba ko ina muke zuwa ba, sai dai mu je guest house ɗin shi, a nan yake komai da komai da ni. Ni kuma bana iya hana shi. A gaskiya na yi da na sanin wannan hali nawa. Ku taimaka min da addu'a, sannan don Allah ku bani shawara. Shin na cire wannan cikin ko kuma na sanar da mahaifiyana? Sannan na faɗa mata ko kuma kar na faɗa mata? Don Allah don Annabi ku bani shawara ina comment section. Na yi da na sani, sannan kuma na yi nadaman halin da na tsinci kaina a ciki. To gare ku viewers, to me, a matsayina na wanda ta karanta wannan labarin, wannan abun naki is not ordinary. Dan like I think akwai a harkar spiritual akan wannan abun, dan ba yanda za a yi ki dinga aikata alfasha da mahaifinki. Duk iskancin ki ki rasa mazan waje sai dai da mahaifinki, da ke da mahaifinki dai. Ki tuntuɓi mahaifinki, akwai wani abu.
This is not ordinary. Ya Allah, na roƙe ka, Allah ka raba mu da mummunan ƙaddara. To gare ku viewers, ta ce ku bata shawara don ni wannan abun ya fi ƙarfi na. Shin me za ku ce? Sannan ta ce ku taya ta da addu'a. Allah ya sa mu dace. Ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Idan kina so ko kana so in bada labarin ka, za ka iya min magana ta DM ɗina ko ka min magana ta shafi na na Instagram ɗina beautyboss280. Sannan kar ku manta ku je YouTube channel ɗina, ku je ku yi min subscription, sannan ku yi min liking. Sannan lastly, ga masu son followers, za ku iya joining live ɗina kullum da ƙarfe 8 na dare. Insha Allahu za ka samu daidai gwargwado. Sannan ku ci gaba da liking, kuna comment. A comment section ma za ka samu followers. Ga waɗanda zan yi tagging ɗinsu, ku yi following ɗinsu. Idan ka yi following ɗinsu, sannan ka zo ka yi min comment da done. Insha Allah zan yi posting ɗinka, kai ma in yi tagging ɗinka a next video ɗina. Thanks for listening.